Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants, comment allez-vous? ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo wanda muka yi alkawari, wanda muka ba da jarrabawa, kuma muka ce insha Allahu za mu yi darasi akan waɗanda suka fahimci wannan darasin sannan suka ci gasa, kuma game da wanda ba su fahimci darasin ba ko kuma suka samu saɓanin yadda ake buƙatan a sanya wannan kalmomin. To shine ga shi yau Allah ya ba mu ikon dawowa akan wannan darasi namu na choisissons le mot juste. Su zaɓi kalmar wanda tabbas ya dace a sa ta a wannan wajen. To kamar yadda muka muku alkawari, muka ce za mu bayyana sunayen waɗanda suka amsa daidai a wannan darasin, kuma da yardar su sai da muka sanar da haka. To insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu faɗi sunayen waɗanda suka yi abin da ake nema a wannan wajen cikin darasin nan namu na yau. To kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, ɗan uwa, idan kai farko ne ko kuma dama kana ɗan haɗuwa da mu baka yi mana alama, baka danna mana alamar abonné ko mu ce subscribe ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar abonné, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne za ka kasance tare da mu a duk sanda muka ɗora darasi akan koyon yaren Faransanci, tare da kai za a gan shi insha Allah. On va commencer le cours. Si tu es nouveau, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche pour soutenir notre projet pour apprendre la langue français en Hausa. To kamar yadda muka yi darasi muka ce il cache le sac de Sadia sous le banc. Il lui fait une peur ou blague. To wannan da ce alal misali kalmomin nan za a iya tambayar mutum a Hausance zai ba da dukkan na san wanda muke ciki wannan tashar mu ta Makaranta TV zai ba da amsa daidai, kawai dai yanayin abun da ya zo da wani yare. Il cache le sac de Sadia sous le banc. Il lui fait une peur ou blague. Il cache le sac de Sadia, ya ɓoye jakan Sadiya, sous le banc, a ƙarƙashin benci. Il lui fait une peur ou blague. Da ya ɓoye jakanta, tsoro ne ya sa ta ko kuma yaudara, wato wasa da hankali, zoliyanta. Kaga in a Hausance ne za a baka, za ka ba da amsa, na san za ka cewa zoliyanta yake. Ba a sa peur saboda peur tsoro, tsoratarwa. Amma tun da shi yana wasa da ita, sai ya ɗauki jakanta ya ɓoye, nan za a sanya kalmar blague. Il cache le sac de Sadia sous le buffet une peur ou blague, on met blague. Ba a sa kalmar peur, wannan babu ita. Sannan za mu shiga cikin darasi na biyu. Nan darasinmu na biyu, sa maman apporte le gâteau de anniversaire, il ne pensait pas. C'est une blague ou surprise. Mamarsa ta ɗauko masa gâteau na ranar haifuwarsa ba tare da yana tunanin haka ba, baya tunanin haka, bai san cewa za ta mai wannan ba. Blague ko surprise, blague kamar yadda muka gaya muku zoliya, kamar ka zoli mutum, ko kuma ta yi mishi bazata, ta yi mishi bazata. Ba a sa blague, ta yi mishi bazata. Surprise, bazata. Il a gagné un lot à la fête. Il est malheureux ou heureux. Ya ci ɓangare ɗaya a cikin wasan wani biki, sallah kenan. Zai kasance cikin farin ciki, baƙin ciki ko kuma farin ciki.
Amsar da za mu bayar a nan, mun san cewa zai kasance a cikin farin ciki, ba cikin baƙin ciki ba. Ok? Elle a perdu son sac. Ta rasa jakanta. Elle est heureuse ou malheureuse? Tunda ta rasa jakanta, za ta kasance tana cikin baƙin ciki ko kuma farin ciki? Za ta kasance tana cikin baƙin ciki. Baƙin ciki shine malheureuse, damuwa. Nan damuwa. Ah, il faut m'excuser. Je voulais que je barre ici et j'ai fait quand même l'erreur pour barrer ici. A za ku yi haƙuri ku yafe min wai domin in kashe wannan in bar wannan, saboda da yake ta rasa jakanta tana cikin baƙin ciki. Malheureuse, tana cikin damuwa kenan. Idan bata rasa ba, za ta kasance tana cikin heureuse. To akwai bambanci ɗan kaɗan tsakanin malheureux da kuma malheureuse. Idan nan aka ce malheureux, namiji ne wanda yana cikin damuwa, nan kuma malheureuse mace ne. Kamar can aka ce heureux, nan kuma heureuse, shine bambancinsu. Elle a perdu son sac. Elle est heureuse ou malheureuse? Za ta kasance malheureuse, ba za a sanya heureuse ba, ba ta cikin jin daɗi. Tana cikin damuwa. Le bébé, jinjiri kenan ko mu ce jariri. Le bébé a faim. Yaro yana jin yunwa. Le papa entend quoi? Baba me zai ji? Les pleurs ou peur? Zai ji kuka ko kuma zai ji tsoro? Kuka ne zai ji, tunda yaron idan yana jin yunwa kuma mai yiwuwa mamarsa ta ɗan fito anguwa, dole yaro zai kasance cikin kuka. Shi ne darasinmu nan, ana buƙatar a sa pleure, nan za a sa, za a yi barrer wannan, wannan ba aiki da shi. To don haka a shirya tsaf. To don haka akwai mutum guda shida daga Telegram zuwa Makaranta TV wanda suka rubuta iya fahimtar su da sanin su. Gaskiya mun gode muku sosai. Amma yan uwa, ya kamata a gwada, kusan mun kai mutum dubu da wani abu da 800 zan ce. Amma ya zamto mutum shida za su gwada jarrabawa. Shi karatu ba haka ba ne, kawai ka auna ka gani. Idan ka sa kalmar ba daidai ba, an zo an ci gyaran ka, na tabbata insha Allah ba za ka mance da wannan gyarar ba. To mutum na farko wanda ya rubuta mana commentaire ɗinsa a Makaranta TV wajen commentaire, ba a Telegram ba, mai suna Salma. Salma, yanda ta zo da kalmominta cikin wannan darasin, da Hausa ta yi, ba ta ma sa kalmomin Faransai ba, amma gaskiya kalmomin nan ba su ɗauko hanya ɗaya da yadda muka yi darasin ba. Abin da ita ta ce, idan ya saci jaka, idan ya saci jaka zai kasance yana cikin tsoro. Idan kuma wasa ne yake mata zai kasance mamaki. Alhalin kuma darasin ana neman tun da ya saci jaka, ya ɓoye jakanta a ƙarƙashin benci. Zoliya ne. Shi ya ɗauko jakan ne ya ajiye a ƙarƙashin benci, ta tashi tana neman jakanta babu. Wannan yana mata zoliya. Blague shine kamar wasa da hankali. Zoliya kenan. Ita Salma rubutunta na farko kenan. Sannan akwai Abdulsalam Zakari. Abdulsalam Zakari gaskiya ya yi ƙoƙari, ya samu wato point 10 sur 10, saboda shi ya ba da kalmar sa maman apporte le gâteau d'anniversaire, il ne pensait pas, c'était surprise. Ya sa surprise. Haka ake buƙata, ka yi ƙoƙari, ka ci maki 10 bisa 10 a cikin 100. Abdulsalam Zakari shi ya ci tambaya ta farko kenan. Sannan akwai wanda ke biye masa, A gaskiya wanda ke biye masa shine mutum wanda ya fi kowa ƙoƙari, amma kuma a Telegram ne inda ya rubuta kalmomin da ya rubuta, sannan kuma bai sa cikakken suna ba, ya sa G H H H H H fois 6. To don haka ba za mu iya mu gane ko me yake nufi ba. Wannan mutumin shi ya ci maki 30 bisa 30 saboda shi kalmomi uku duka ya faɗe su daidai. Wanda yana cikin Telegram zai iya duba mutum mai suna G H H H, kalmomi guda uku duka a daidai ya faɗe su. Misali ya faɗi il a gagné un lot à la fête, il est heureux. Bai sa malheureux ba. Tunda ya ci wani ɓangare a sallah, kaga zai kasance yana cikin farin ciki. Shi Abdulsalam Zakari ya sanya heureux. Félicitations. Bai sanya malheureux ba. Sannan ya dawo ya ce elle a perdu son sac, elle est malheureuse. Ya sa tana cikin damuwa. Kalman shi na uku, sannan ina ganin na biyu, ina ga kalmarsa ta uku wataƙila shi ma ya ɗauko akan sa maman apporte le gâteau d'anniversaire, il ne pensait pas, c'est une surprise. Don haka idan ka kalli darasin ne ya kamata ka tafa mai, ko kuma a sakamakon tafa mai sai ka danna mana alamar nan ta babban yatsa domin ta taimake mu da mu da shi gaba ɗaya insha Allah. Sannan akwai mutum na biyu, Abdulmumin. Abdulmumin shi ma yanda ya ba da amsa, amsar shi daidai ne, ya ci kashi 10 5 bisa 5 a cikin 100, saboda shi ya ba da kalmomi biyu masu kyau, biyun kuma ya rubuta kalmomi guda huɗu, biyun sun yi kyau, biyun ba su yi kyau ba. Don haka za ka iya duba darasi waɗanda muka sa musu wannan alama muka ce ba a amfani da su, za ka gane su kuma sai ka yi amfani da wanda kasa, saboda shi akwai inda ake sa an fi son a sa malheureux, shi ya sa malheureuse, wato ya maida abun kaman mace, shi ne nan abun da ya sa shi ya ci. Da a ce ya sa namiji ne kalmominsa daidai, shi ma zai ci kashi 10 bisa 10 cikin 100. Akwai Rafa. Rafa shi ma ya ce L A, shi ma yana ga ya yi magana kan elle a perdu son sac ne. Elle a perdu son sac, elle est malheureuse. Shi ma ya ci kashi 10 bisa 10 cikin 100. Sai mutum na ƙarshe, Isa Abdulkadir. Isa Abdulkadir shi ne mutum na ƙarshe, a bayansa babu wanda ya jarrabawa, amma kuma shi ne na biyu saboda shi ya ci gasa 20 bisa 20 cikin 100, saboda shi ma ya samu amsoshi guda biyu wanda ya ba da su masu kyau, suna da ma'ana. Don haka za ku iya bibiyar ra'ayin a commentaire wajen ko Makaranta TV ko kuma a group ɗin Telegram za ku gani, ko kuma sannan za ku iya gyarawa nan. Une fois, on va répéter. Il a caché le sac de Sadia sous le banc. Ya ɓoye jakan Sadiya a ƙarƙashin benci. Il lui fait une peur. Non, non. Il lui fait une blague. Ya zole ta. Sa maman apporte le gâteau d'anniversaire. Mamarsa ta ɗauko mishi cincin ɗin, wato ko mu ce khubza yanda Larabci suna ke amfani da shi, na ranar haifuwarsa. Il ne pensait pas. Baya tunanin haka, c'est une surprise. Ya kasance bazata. Il a gagné un lot à la fête. Ya ci ɓangare ɗaya a cikin wasa. Il est malheureux ko heureux? Yana heureux saboda yana cikin farin ciki. Elle a perdu son sac. Elle est heureux ko malheureux? Non, elle est malheureuse. Le bébé a faim. Le papa attend quoi? Yaro yana jin yunwa, baba me zai ji? Baba yana jin Pleure ba peur ba, ba tsoratarwa da bébé, yana jin kukan bébé. A duka duka yau darasin namu nan zai yi dasa aya, sannan ina roƙon 'yan uwa ga inda na yi tuntuɓen harshe su yafe mun. Insha Allahu muna roƙon Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wani darasi. Sannan kada ku manta da raba mana bidiyo kamar yadda kuke yi. Sannan ku danna mana alamar nan ta babban yatsa a wannan bidiyon. Don haka ni ne naku Abdulmajid, har yau ina ce muku au revoir, au prochain cours, mes amis.